A ce ayyukan shi sun ta'allaka ne ga inda yake wakilta. Nan garin Gusau ne nika gaya ma. A barakallahu, a wannan unguwar wadda ake kira unguwar Dan Maliki, duka Honorable Abdulmalik Zubairu ya bada transformer. Fara hawan Zannan Bungudu zuwa yanzu, akalla a kasara ya bada kimanin transformer da ta hi guda 50, kuma kowace transformer tana da kima da daraja ta kuɗi akalla naira miliyan 25. Kuma duk inda ya ji matsalar transformer, in dai jihar Zamfara ne, saboda shi abin da yake kwanta da shi, yake tashi da shi, menene al'ummar jihar Zamfara suke da buƙata? Kamar yadda wanda ya gada, wanda ba wai don ya mutu ba, Alshek Honorable Dr. Abdulaziz Yari, kowa ya san ya yi gwamna ya gama, amma ayyukan Dr. Abdulaziz Yari har yanzu yana amfanar da al'ummar jihar Zamfara ne. Shi yasa kaga ko tallafin da yanzu ya ce zai bayan na azumi watan Ramadana, Dr. Abdulaziz Yari ya ce babu PDP, babu magana jam'iyya, magana ce ta a taimaka ma al'ummar jihar Zamfara, inda shi ma zai ba da kimanin tirela
a cikin wannan shirin na Alheri Danko Ne, wanda ƙungiyar Mun Ji Mun Gani Zannan Bungudu Awareness Forum ke ɗaukar nan kawowa a kowane lokaci. Kuma kai tsaye a cikin shirin na yau muna tare da Honorable Babangida Damba, ma'ajin wannan ƙungiya ta Mun Ji Mun Gani Zannan Bungudu Awareness Forum. Honorable, mu ne maka barka da yau.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To mai sauraro, kamar yadda ka sani dai, a cikin wannan shiri mukan tattauna ne kacokan akan aikace-aikace na alkhairi da shi kanshi Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu yake aiwatarwa ga yankunan shi a jihar Zamfara da ma waɗanda ba cikin yankunan shi ke a jihar Zamfara ba. Honorable Babangida, kai tsaye ma bari mu je a cikin abubuwan da za mu tattauna. Za mu so ka fara mana da aikace-aikacen da Honorable ya yi musamman a baya-bayan nan akan abin da ya shafi kula da lafiyar al'umma.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai iko akan kowa da komi da ya raya mu ya nuna muna wannan rana ta Alhamis, kuma 6 ga watan 2 shekara ta 2025, wanda nake ganin shine program ɗinmu na farko na Alheri Danko Ne a cikin wannan sabuwar shekara, domin akwai waɗanda muka yi shekarar da ta gabata. Alhamdulillah dai, kamar kullum, sunana Honorable Babangida Damba, kuma ni ne ma'ajin wannan ƙungiya wadda ake ma laƙabi da suna Zannan Bungudu Awareness Forum ta jihar Zamfara, inda wannan ƙungiya ta yi alƙawalin kawo ma mai kallo ko mai saurare ayyuka ɗimbi waɗanda Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu yake aiwatarwa a faɗin jihar Zamfara. Idan muka ɗauki wannan tambaya ta farko ta ɓangaren lahiya, shekarar da ta gabata mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Maru da Bungudu, Honorable Abdulmalik Zubairu, ya taimaka ma al'ummar jihar Zamfara mataki na local government 14 da mazaɓu 147, inda ya ɗauki nauyin takalihun marasa lahiya sama da 732, inda aka kai su asibitota daban-daban a faɗin Najeriya. Daga ciki akwai waɗanda aka kai irin asibitin Kudut Sokoto, akwai kuma waɗanda aka kai wata asibiti ta matsalar kansa a Maiduguri, akwai kuma waɗanda aka kai Orthopedic Hospital Clinic waɗanda aka kai a Kano, akwai kuma waɗanda aka kai a nan gida jihar Zamfara, Yariman Bakura Specialist, akwai waɗanda kuma aka kai Federal Medical Center, waɗanda yanzu haka akwai waɗanda ana kan kula da lafiyarsu. Kuma cikin iyawa Allah, waɗannan abubuwa da muke kawo ma mai sauraro kai tsaye fannin lahiya, akwai katafariyar asibiti wadda shi Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu ya gina a garin Bungudu, duba da akwai abubuwa da yawa waɗanda zaka ga wasu facilities, wasu asibiti an rasa, waɗanda sai an tai asibitotan nesa domin marasa lafiya, inda ya yi wannan asibiti a garin Bungudu. Mahi akasari mutane sun santa, wasu maybe ba su santa ba, wadda akwai abin da ya samu asibiti ɗin wanda idan ba Yarima Bakura ba ko Federal Medical Center ba ta da asalin shi mashin wanda ake kira dialysis machine. Amma wannan asibiti wadda wannan dialysis machine ɗin mashin ne wanda yake ɗaukar miliyoyin kuɗi da yawa.
Wato mashin na wankin koda kenan.
Mashin na wankin koda. So haka wannan asibiti ɗin duk wasu facilities gwargwado waɗanda ake zuwa wasu asibitota nisa, wannan haziƙin ɗan majalisar tarayya ya kawo wannan asibiti ɗin domin taimaka ma al'ummar jihar Zamfara. Haka zalika akwai program ɗin da ake yi wanda yasa ana yi, wanda ake kira da wata ƙungiya da aka ƙirƙiro wadda domin kawai kula da lahiyar Marasa lahiya ita ce wadda ake kira da Zanna Care, wadda wanda ke jagorantar ta yana nan Dr. Awal Muhammad Kaura, wanda ƙarƙashin shi ma suna iya kayin su na ganin cewa sun ɗauki nauyi kamar yadda shi Zanna ya umurta na a samun ma mutane lahiya. Inda zaka ga satin da ya gabata akwai cases da aka samu kusan guda biyu, wasu marasa lahiyar da aka kai a Udut inda suke da matsala talaka, inda guda an biya mishi kuɗi kai tsaye naira 2,500,000, inda guda aikin shi sai da aka biya mishi kusan naira 4,500,000. Haka zalika akwai mutane a orthopedic clinic kusan mutum 25 da aka kai waɗanda adda matsala ta halbi waɗanda 'yan ta'adda suka musu, wanda shi ma Honorable Abdulmalik Zubairu ya ɗauki nauyin cewa duk wani wanda ya samu wata matsala ta istila'i da irin wannan abu na waɗanga 'yan ta'adda masu halbin mutane, so ba maganar constituency ɗin shi ba ne da ya wakilta local government biyu a kuma ward 21, a'a, magana ce ta jihar Zamfara. Duka wanda ya samu wannan istila'in ya riga ya kai ƙarshen cewa a kawo shi, kuma zai ɗauki lalura ta ko nawa za ta ci. Haka zalika an kai mutane masu matsala ta kariya daban-daban a wannan orthopedic ɗin kusan mutum 25, inda da satin da ya gabata mun samu labarin cewa 20 cikin 25 an samu guda 12 waɗanda aka sallama domin sun samu lafiya. Kana abin da ake biya, kowa ya san wannan orthopedic clinic ɗin Kano ƙa'ida ce, duk aikin da za a yi maka, duk surgery da za a yi maka wanda ya shahe kariya, abin da ake biya naira 2,500,000. Akwai wanda zaka ga ya samu matsala ta kariya ɗaya, za a biya mishi 2,500,000. Akwai wanda za a biya ma kariya biyu naira kusan miliyan 5. Aƙalla a kasara dai shekarar da ta gabata ya ɗauki nauyi ɓangaren lahiya na sama da mutum 700 da wani abu, asibitota kusan sama da asibiti 15 a faɗin Najeriya, wanda aƙalla a kasara kuɗin da waɗannan bayan Allah suka ci na nema musu lahiya, sun ci kuɗi aƙalla ba za su kasa mu cin abin da ya yi miliyan 400 ba. So shi yasa kowane lokaci idan al'umma suna mamaki cewa me yasa kowane lokaci mutane suke da shauƙin wannan haziƙin ɗan majalisa Honorable Abdulmalik Zubairu, ganin cewa kowane lokaci suna mai fatan kujerar ma da ta wadda yake kai. So wa'annan ayyuka da yake na alheri suna da nasaba da abubuwan da ka sa ma mutane su zukatansu sai su ji cewa suna da shauƙi ne. Saboda Allah ya ce shi da kanshi ya ce ya rahamakum man fil ardi yarhamukum man fis sama. Duk lokacin da ka ji tausan na ƙasa gare ka, Allah ya ce shi zai tausaya maka. So Honorable Abdulmalik Zubairu kowane lokaci tunanin shi ya zai yi al'ummar jihar Zamfara su samu salama. Idan muka ɗauki ɓangaren welfare, shekarar kawai da ta gabata mai girma Abdulmalik Zubairu da ya yi bikin cika shekarar shi guda, sai da ya raba mashin ƙwara 700. Mashin ɗin nan ƙwara 700, kowane ƙiyasin kuɗin shi idan ka buga 800,000 takwas, mashin 700 sai ya baka aƙalla kuɗin da suka kai naira miliyan 800. Haka zalika daga hawan shi zuwa yanzu da muke magana, ran da aka yi wannan bikin shekara guda ya bada mota 100, bayan motocin da ya ci gaba da baya zuwa yanzu da ake batun kusan cika shekara ta biyu ta Honorable Abdulmalik Zubairu, aƙalla yanzu muna da ƙididdiga ya ba da mota hawan shi ɗan majalisa na Bungudu da Maru sama da mota 300, wa'anda kima wa'annan motoci idan ka musu kima ma ka ɗauke ta ta miliyan 5 5, aƙalla za su baka mota 300, za su baka kimanin kuɗi naira kusan biliyan 1 da miliyan 500. So idan ka duba za ka ga wa'annan abubuwa da yake rabawa abubuwa ne wa'anda yake rabawa wa'anda suka shahi al'ummar jihar Zamfara. Kuma da ya tashi sai ya ga menene ya kamata a ce ya yi wani abubuwa waɗanda zai rage ma matasa zaman banza, ya taso ya fara gina kamfanona a faɗin jihar Zamfara, inda kowa ya san akwai asas waɗanda aka yi na gas plant waɗanda aka fara yi a Gada Biyu har zuwa ga lokacin da ya fara buɗe gidajen mai, inda ya yi guda a Lale, ya yi guda a bypass, aka koma kuma cikin garin Bungudu aka sake aiwatar da gidan mai, aka sake koma a cikin garin Bungudu aka yi katafaren kamfani na takin zamani, aka sake koma kuma cikin garin Bungudu aka yi wurin da za a zanka yin biredi. Duka wayan wurare da nika faɗi, mai saurare, mahi akasari wani ya gansu kuma wani ya ji labarinsu. So idan ka ɗauki Honorable Abdulmalik Zubairu a sikeli, sai ka gani a tarihin mutanen da ake samu jagorori waɗanda ake cewa suna wakiltar Local government guda biyu, wa'anne mutane ne zaka kwatanta da irin wannan bawan Allah? Wa'annan ayyuka da yayi duka, wa'annan kamfanona da yayi a cikin jihar Zamfara yayi su, kuma 'ya'yan jihar Zamfara suka amfana da su, ba 'ya'yan constituency ɗin shi ba, ward 21 da local government ɗin Bungudu da Maru. A magana shi magana ce ta jihar Zamfara, mataki na local government 14, mataki na masarautu 19, mataki na mazaɓu 147. Idan ka duba zaka ga su kansu uwayenmu sarakuna, akwai sarakuna da yawa waɗanda zaka ga mahi akasari motocinsu ma na hawa waɗanda suka hita aiwatar da abubuwan yau da kullum, zaka ga motocin sai a hankali, waɗanda su ma ya dubi manyan emiyoyi daga ciki, akalla na san sama da kusan guda biyar ko shidda waɗanda duka ya ba su motoci, waɗanda akalla kiman motocin nan suna yin naira miliyan 25. Saboda haka idan ka duba zaka ga shi Honorable Abdulmalik Zubairu kamar ya zama mobile ga jihar Zamfara. Shi yasa zaka ga kowane lokaci ayyuka, in dai an ka ce za a ci gaba da wannan ayyukan Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, ban san ranar da za a ƙure waɗanda suke bayyana ayyukan alheri shi ba. Sun duk ya shigo sai ka ji ya zo da sabon abu. Yanzu satin da ya gabata ɗaurin auren ɗan uwan shi ya zo, Ibrahim, wanda aka yi a nan masallacin Locust, inda ko nan ya dubi abubuwa da yawa waɗanda ya ga masallacin na da buƙata, ya ba da standing order cewa a je a gyara. Inda aka zo nan ne kuma aka tara mutane suka yi requesting nan ne Damba, masallacin Juma'a na Damba, wanda kowa ya sani tun daga lokacin da former gwamna Ahmad Sani Yariman Bakura gina wannan masallaci, ba a taɓa samun wani abu da aka ƙara yi ma wannan masallacin ba tun daga 1999. Amma duk wanda zai bi yanzu ya wuce zai ga ran da aka yi magana ya ce injiniya ya tahi, har an te an kwara masallacin nan, duk wata ƙofa da wani gambu gaba ɗaya an cire. Ya ce yana da buƙata tun daga lokacin da za a fara duk abin da masallacin nan yake buƙata a mishi. Kowa ya san masallacin babanmu Alhaji Isa Mayana, an masallacin nan an sabanta shi da abubuwa na zamani, wanda akalla a ƙasar masallacin nan ya ci kuɗi sama da naira miliyan 160, wanda yanzu is 100% babu abin da masallacin nan yaka buƙata. Haka akwai masallacin Honorable Sunusi Liman ɗan Alhaji, inda su ma suka yi magana matsalar wuta, suna buƙatar matsalar harkar sola, inda kuma su ma ba a yi ƙasa a gwiwa ba aka tura domin a sabanta masallacin da wannan solar panel panel ɗin manya, domin su ji daɗin aiwatar da wannan ibada da za ta zo ta wannan azumi na Ramadana. Haka zalika ayyukan Honorable Abdulmalik Zubairu, wato ko duk yanda mai mutum ke tunani to sun wuce tunanin mai tunani.
Amma honorable, kusan wasu na cewar wannan ayyuka da ake yi suna tsayawa ne ga 'yan APC ko kuma har da 'yan jam'iyyun adawa haka.
Ai idan ka lura zaka ji 'yan jam'iyyun adawa da yawa suna ma Honorable Abdulmalik Zubairu fata alheri, saboda shi mutum ne waɗanda yake aiwatar da waɗannan abubuwan gada kamanci. Shi memba ne wanda yake wakiltar local government guda biyu, Bungudu, Maru, wanda yake wakiltar ward 21. Amma ina tabbatar ma da yanzu ba za a samu ward a jihar Zamfara ba 147 inda Honorable Abdulmalik Zubairu ba a ce alasan barka ba.
Gaba ɗaya jihar Zamfara.
Gaba ɗaya jihar Zamfara. So yanzu kamar kwatancen gada nika maka, akwai matsaloli da suka faru ɓangaren wuta na transformomi. A nan wurin Tsauni ya ba da transformer, a nan ne unguwan nan ta inda gidan marigayi Liyafa yake ya ba da transformer. Ai kaga duka inda wanda idan duka kula da ayyukan da Zanna suka yi, kamar ɗan Jimma ne da ɗan Jimmai, yana taimaka ma wannan mai gida nashi Dr. Abdulaziz Yari, saboda ya gadi cewa ba wakilta ka sa a ce ka tausaya ma al'umma ba, matsayin su abin da suka kallo su in za a yi magana a indigene ɗin ina ne, da an ce state of origin ɗinka ina ne an ka haihe ka, za su ce jihar Zamfara. So jihar Zamfara suke kallo. Wasu kuma lawmakers ɗin abin da suka kallo, ina an ka zaɓe mu, to za mu mai da hankali kan inda aka zaɓe mu. So ka ji bambancin irin Alshek Dr. Abdulaziz Yari da shi wannan wanda yake koyo karatu, ko in ce ya koyi karatu, Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Saboda haka a kowane lokaci abin da muke ma Honorable Abdulmalik Zubairu fata shine Allah Ubangiji shi ƙara riko da hannun shi. Yanzu abin da zai burge ka, duk sati idan zai zo, karanci bai riko kuɗi ya taho da su ba domin ya taimaka ma al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya, bai kasa zuwa da miliyan 70 zuwa abin da ya miliyan 100. Kuma ka sani daga cikin kuɗaɗen waɗanda yake ɗauka yana ba al'umma, bayan su kuma da ayyuka.
Duk ya taho sai an kawo mashi cewa ga matsala ta wuri kaza, kuma bai taɓa cewa a jira a lokacin da zan samu constituency allowance tsina ko wani abu a yi aiki. Duk lokacin da aka neme shi da a yi aiki, lokacin yake ba da dama 100% ya ce a je a aiwatar da wannan aiki. So kaga abin da ya kamata gare mu, sai mu gode ma Allah cewa Allah ya kawo mutum na gari. Yanzu kaga akwai malamin da ni ji a zawiyar Gusau ya ce daga fara mu'amalar su da Honorable Abdulmalik Zubairu, cikin ƙaramin lokaci ƙasa ga wata 5 ya yi mazawiyar su hidima aƙalla wadda ta ɗauki naira miliyan 300. Ya ce babban masallacin su na zawiya kacokan da aka yi maganar matsalar abin nan ne sola da aka gare su, kowane batir mai kima akalla batir, kowane batir sai da ya ce a sa batir akalla mai kima kusan nika ganin dubu tsakanin 480,000 da 500,000, wanda kuma baturorin nan akalla sai da aka sa batur ɗin da ya kai sama da batur 10. Kowa ya gani satin da ya gabata akwai mota da aka ɗauka aka kai domin ɗaukar bayan Allah kai su makabarta 'yan Allah ya musu wafati, wanda zaka ga duk ayyuka ne. Menene aka so dama a addinance? Addinin mu, al'ummar mu, saboda Allah bai halicci wani abu ba wanda zaka iya yi don a yi alfahari da kai, shine addini da al'umma. Saboda haka Allah ko da ya halicci mu ya ce bai halicce mu don wani abu sai don mu bauta mashi. To kaga nau'i na bauta yana tabbata ne yayin da mutum yake da cikakken lahiya. Shi yasa zaka ga kowace mu'amala wadda aka so ga mutum wanda ya yadda da cewa lallai Allah ya bashi ni'ima, so Allah ya ba Honorable Abdulmalik Zubairu wagga dama ta taimakon al'umma da addinin musulunci. Kowa ya san tubalin da aka gina jihar Zamfara tubali ne na shari'ar musulunci, wanda yanzu abubuwan da ya ƙarfi gare su wurin harkar gina islamiyoyi, wurin harkar gina masallatai. Ina faɗa ma tsakanin masallatai na hamsu salawatu da masallatai na juma'a waɗanda Honorable Abdulmalik Zubairu ya gyara suna ba za su kasa ma fiye da masallaci 200 ba. Kowa ka shiga nan FMC Gusau, masallacin da a ciki zaka ga waye inganta shi, Honorable Abdulmalik Zubairu. Kuma kaga cikin garin Gusau ake magana. To saboda haka kowane lokaci ya kamata mutanen jihar Zamfara mu ƙara gode ma Allah, kuma wannan bawan Allah mu ci gaba da mishi addu'a da fata alheri. Abinda duk yahi daidai gare shi, idan shekara ta 2027 ta kai, Allah ya ba mu yawancin rai, Allah kama Abdulmalik Zubairu wata kujera wadda ta yi kujerar da yake. Saboda duk mutumin da ya samu kujera mai wadda yake wakiltar local government biyu da mazaɓa 21, kai ka san duk lokacin da Allah ya bashi wata babbar kujera ta jihar Zamfara, so ka san cewa ayyukan da za a gani so ba a ma san irin kwatankwacin da za a yi musu ba. Saboda ina tabbatar maka fara mu'amalar zanna da fara samun zamar zanna, zanna ya amfanar da al'ummar jihar Zamfara sama da abin da ya yi biliyan 10. Kuma wallahi ina tabbatar ma da har ga Allah, wallahi idan za a bi ƙididdigar, wallahi ya amfanar da mutane sama da wagga biliyan 10 da ka ji na yi magana. To saboda haka duka ire-iren waɗannan abubuwan su ne muke tunanin in Allah ya ba mutane jagoranci su zo su yi. Sai ka ji mutum yana fassara Honorable Abdulmalik Zubairu da ayyukan da alheri da ya kai cewa ai akwai abin da ya ka biɗa. So abin da su ba su saba ba ne, ai abin da ya ka biɗa, kai idan ka yi abin da Allah ka so, Allah ka samu mutane ga zukatansu su yi maka wata fata, kuma Allah sai ya tabbatar da fatan. Ba wai don kai ƙashin kanka ba, Allah zai kalli shin abubuwan da kake kana yi ne don yadda Allah. Ai idan ka kula, mahi akasari abun da mutane suka he sa ma rai, me za mu taimakon ɗan siyasa da shi gobe in siyasa ta zo ya muna shi kuwa ga abubuwan da ya kai abubuwa ne waɗanda aka ce masa sadakatu jariya, waɗanda aka cewa aiki ne wanda yake gudana da rayuwarka da bayan rayuwarka. So duk mutumin da kaga yana ƙoƙarin inganta rayuwar al'umma da addini, to kai ka tabbatar da cewa duk abin da ba a iya tunani Allah yana iya sa ya zama. To saboda haka mu mun san cewa ba mu taɓa zaunawa da Honorable Abdulmalik Zubairu ba da condition ɗin cewa ina ayyukan don kaza don ina neman wata kujera ta gaba. Amma dai mutane su ne suke ganin cewa cancanta da manifestos nashi ya kamata a ce ya zama kujera kaza. Saboda abin da mutane ba su sani ba nan, ba su a gane irin siyasun da ake yi kudu ba. Dama abin da su kudu suke kallo, menene wane ya kai, to sai su zo su jawo hannu ne, ko yana so ko bai so, zo ka yi takarar kujera Ba irin nan wurin ba za ka ga da rana tsaka mutum sai ya taso kawai, yau ka gan shi, jibi sai ka ji ya ce ma takara ya kai, takara ka kai mi kai, shine ake kallo. Saboda haka yanzu idan za ka auna Honorable Abdulmalik Zubairu a mizani, akwai abubuwa nashi waɗanda idan za mu kai gobe ba za mu iya ayyana su ba ga ko duk time ɗin da za ku bamu na cewa ga adadin ayyukan da Honorable Abdulmalik Zubairu ya yi.
Honorable, kusan jihar Zamfara duk wanda ya santa a baya bayan nan da kuma 'yan shekarun da suka gabata, an san tana fama da matsalar tsaro wadda kuma ta laƙume rayuka na al'umma daban-daban. Wasu sun zama marayu, wasu kuma sun zama zawarawa daban-daban haka, wasu sun rasa maga'isansu haka. A wannan yunƙuri da ɗan majalisa Abdulmalik Zubairu Zanna ke yi, akwai wani shiri da yake na kyautata rayuwar iyalan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya?
To, yanzu kaga cikin wannan na ji daɗin magana guda ce kai, amma kuma ansa biyu za ta hito. Na farko, Honorable Abdulmalik Zubairu, duba da yanayin tsaro na jihar Zamfara, akwai mutane waɗanda aka jikkita suka rasa uwayensu maza da mata. Yasa aka zaƙulo waɗannan marayun, inda ya yi program kowa ya gani, wanda duk a jihar Zamfara ya shaidi wannan program ɗin. Marayu ne aka samu su 105 maza, mata 105. Honorable Abdulmalik Zubairu shi ya biya ma dukkanin mazan da suka aure su kuɗin sadaki. Honorable Abdulmalik Zubairu shi ya yi ma duk wata da za a ɗaura ma aure kayan ɗaki, shi ya yi musu kayan da za su sawa. Daga ƙarshe ma har sai da ya ba su jari. Ina tunawa mai girma jagora Dr. Abdulaziz Yari ya ce, to na ji wannan program da kace za ka yi, ka biya ma maza sadaki, ka biya ma mata kayan ɗaki. So su mazan idan suka yi aure, to ya kamata ai ka taimaka musu da abin da za su dogara da kansu. Ya ce, to wallahi mai gida, ni ban yi wannan tsari ba. Ya ce, to ka yi shi. Da yake mutum ne wanda yake da biyayya, wallahi wannan shawara da mai girma jagora ya baya, haka duk wanda aka ɗaura ma auren nan babu wanda ba a ba kuɗin jari ba, mutum 105 da kayan ɗaki da sadaki. So yanzu cikin abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana cewa ku yi aure ku haifafa domin in yi alfahari da kura na gobe kiyama. Wannan program an yi shi yanzu sama da wata 8. Yanzu akwai ƙididdigar da ake ba mu labari sama da wannan auren da aka yi, akwai cikan na tsakanin sama da 50 zuwa 60. So kaga wace irin lada ce zaka kwatanta wannan bawan Allah da ya wannan aiki na alheri, ya aurar da marayu, kana marayun nan ya inganta rayuwarsu, ya mai da su mutane kamar kowa. Kana cikin auren nan har ya albarka, yanzu ana tunanin kila in shekara guda ta cika cikin su 105, kila a samu ɗaya 60 sanadiyyar Honorable Abdulmalik Zubairu. Ɗaya kenan. Na biyu, tun daga 1999 da ta gabata akwai mutane marigaya waɗanda Allah ya yi ma wafati suka rasu. Wallahi ina tunanin ban taɓa dai ji ba an tuna da marigaya waɗanda suka rasu, waɗanda aka yi gwagwarmaya da su tun 1999, waya Allah PDP ne, waya Allah APC ne, dukkaninsu su 160 babu wanda Honorable Abdulmalik Zubairu, kuma yana faɗa ma ga magana don ka gaya ma duka duka ga magana bata wuce wata guda ba. Kowane magidanci tsakanin abinci, masara, dawa, shinkafa da kuɗin cehwane, wani wurin 500 ka'ilu. Su suka yi wa'annan aiwatar da wa'annan abubuwa na alheri, sama da marigaya iyalansu 165 suka amfana, wa'anda ƙima aƙalla a kasa da kowane gida babu gidan da ya kasa amfana da abin da ya kai tsakanin kuɗi da abinci 700,000 zuwa miliyan 1. Tun daga 1999 magidanta 165. So kuma zaka ga kan harkar tsaron ce ai na gaya ma duk wani wanda an ka halba, wanda wasu zaka ga yanzu akwai wata yarinya da za ta baka tausayi ƙarƙashin wagazan nakiya ɗin ta Dr. Awal, wallahi zuwa suka yi waɗanda suka yake da nafin ɗinta suka ce sai sun yi rifin ɗinta, ta ƙiyadda suka halbe ta. Ƙahon nan aka zo kamin Honorable Abdulmalik Zubairu ya ji labari a ɗauki mataki, ƙafa har ta riga ta samu matsalar da aka cire mata ƙafa sanadiyar wannan matsalar. Yanzu shi ya ɗauki nauyin duk abin da aka ci gaba da na yarinyar nan na kuɓutar da lahiyarta. Kuma ƙarshe ta ƙara requesting, ta ce abin da take so a taimaka mata, Honorable Abdulmalik Zubairu ya mata ƙahon roba.
Kuma ƙahon roban nan da aka nemi wannan buƙatar, nan take ci ya ba da go ahead a je a yi. So kaga idan ka dubi wa'annan abubuwa, tun daga mataki na tsaro har mataki na lahiya har mataki na ruwan sha har mataki yanzu, kaga duk maganar gada muka yi, babu ma lokaci maganar ma ɓangaren ilimi komi ba mu ɗauko ba. Maganar ilimi komi ba mu ɗauko ba, saboda ita ma idan muka ɗauke ta yanzu cikin ta ma abin da ɗaya zan ɗan taɓo, akwai wani abu da ya ba ma wa 'yan jihar Zamfara mutum 93 a nan FUG an fara jarabawa ta farko, an hana su rubuta jarabawa. Aka faɗa ma Honorable Abdulmalik Zubairu, nan take ya kira vice chancellor ya tambaya menene matsalar rashin jarabawa yara. Aka ce registration abba su biya ba. Ya ce duk wanda yake da wannan matsala, ko da ina ya hito, a yi ƙididdiga a faɗa mai jimlar kuɗi. Aka faɗa mai jimlar kuɗi kusan naira miliyan 8 da kusan 900 da wani abu. Haka ya biya kuɗin nan cikin dare. Jarabawa ta biyu yara suka ci gaba da jarabawarsu. Abin da zai burge ka, yanzu akwai nan Federal Polytechnic Ƙauren Namoda, inda shi ma aka ɗauki yara sama da 50, aka biya musu registration. Sati 2 da na wuce sun fara karatunsu. Kuma ka sani registration ɗin nan da aka biya masu ba wai registration na semester ba, a'a, registration ne aka biya musu tun daga farkon karatunsu har lokacin da karatunsu ya ƙare. A scholarship kawai, shekarar da ta gabata mai girma Honorable Abdulmalik Zubairu ya ba da scholarship daban-daban, makarantu daban-daban irin wa'annan, sai da ya ba da kuɗi jimla ƙididdigarsu naira miliyan 119 a ɓangaren taimakawa ilimi, ɓangarora daban-daban, jami'o'i daban-daban, polytechnic daban-daban, School of Nursing daban-daban, Federal College of Education daban-daban. So kaga to abin da aka buƙata, ai wannan haja ba ta da wahalar saidawa ga al'ummar jihar Zamfara.
To madalla, Honorable Babangida Damba, ma'aji na ƙungiyar Mun Ji Mun Gani Zanna Bungudu Awareness Forum. Za a sake taɓo batun da ya shafi na ilimi a nan gaba a cikin wannan shiri na Alheri Danko Ne. To masu kallo da kuma sauraro, duka-duka a nan za mu dakata a cikin wannan shirin na Alheri Danko Ne, wanda ƙungiyar Mun Ji Mun Gani Zannan Bungudu Awareness Forum ke ɗaukar nauyin kawowa, inda a wannan mako kuka ji mu tare da Honorable Babangida Damba, ma'aji na ita kanta wannan ƙungiyar ta Mun Ji Mun Gani Zannan Bungudu Awareness Forum. A madadin kowa da kowa, Shafi'u Shehu nake cewa sai wani lokaci idan Allah ya kai mu. Mun bar ku lafiya.